To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin ɗakin watsa shirye-shirye na BBC ga takaitaccen labaran duniyar da kuma wasanni. A gobe Asabar ne ake sa ran Najeriya za ta koma zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa watanni 5 da dakatar da su saboda cutar corona. Yayin da ake buɗe makarantu a duniya kuwa, masu bincike sun gano amai da gudawa da ciwon kai ka iya zama alamomin corona ga ƙananan yara. Ana ci gaba da makokin ma'aikata 'yanci rani da fashewar sinadarai ta hallaka a birnin Beirut ɗin Lebanon wata guda da aukuwar lamarin. A gobe Asabar ne ake sa ran Najeriya za ta koma zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa a filayen jiragen sama da ke Abuja da kuma Legas. Sai dai ba duka kamfanonin jiragen sama aka amince su yi harkar sufuri zuwa ƙasar ba. Za dai a ci tarar dala 3,500 kan kowane mutum guda da duk jirgin da ya ɗauko fasinja wanda ba shi da gwajin cutar corona. Za kuma a yi wa fasinjojin gwajin cutar ne da zarar sun sauka Najeriya. Ga Isa Khalid daga Abuja da ƙarin bayani.
Kamfanonin zirga-zirgar jiragen sama 10 ne hukumomin suka haramta wa zirga-zirga ko kuma jigila zuwa Najeriya, kuma sun ba da dalilai daban-daban. Alal misali, kamfanin Lufthansa na ƙasar Jamus da Air France na ƙasar Faransa da kuma KLM Royal Dutch na ƙasar Netherlands, su an haramta masu zirga-zirgar ne saboda a cewar hukumomin Najeriya su ma waɗannan ƙasashen sun hana 'yan Najeriya masu biza ta zuwa yawon buɗe ido ƙasashen zuwa waɗannan ƙasashe. To amma a ɓangare guda akwai wasu kamfanonin da aka haramta wa zirga-zirga ko aka hana su zirga-zirga saboda wasu dalilai. Alal misali, Air Namibia na ƙasar Namibia da kuma South African Airways na ƙasar Afirka ta Kudu, su ba a ba su izinin zirga-zirgar ba ne saboda su ma ƙasashen su har yanzu ba a buɗe filayen jiragen sama na ƙasa da ƙasa ba. Jimilla dai kamfanoni 14 ne aka ba su izini domin su gudanar da zirga-zirga a wannan lokaci da aka sake buɗe filayen jiragen sama, kuma sun hada da kamfanin British Airways da Ethiopian Airlines da Turkish Airlines da dai makamantansu. Kuma kamfanonin 14 sun fito ne daga sassa daban-daban na duniya. A ɓangare guda hukumomin sun gindaya sharuɗa na wannan zirga-zirga, inda suka ce dole ne kowane fasinja ya tabbatar ya gabatar da takardar shaida ta cewa baya ɗauke da coronavirus a gwaji da aka yi masa, kuma gwajin kada ya wuce kwana 4, wato kafin lokacin da zai hau jirgi.
Masu bincike akan cutar corona sun ce cutar tana nuna alamu daban-daban ga ƙananan yara idan ta kama su. A yanzu dai an fara yi wa mutane gwaji a Birtaniya idan suna fama da sabon nau'in tari babu ƙaƙƙauta ko kuma zazzaɓi ko rashin jin ɗanɗano ko kuma ƙamshi. Amma masu bincike a nan London sun gano amai da gudawa ga ƙananan yara alamomin cutar corona ne maimakon tari. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton Fergus Walsh.
An sake buɗe harkokin ilimi, ɗalibai sun fara komawa makarantu a Birtaniya. Yayin da haɗarin kamuwa da corona ke raguwa tsakanin yara, yana da muhimmanci a kaucewa bazuwar ɓarkewar cutar a makarantu. Saboda haka ne wannan tambaya ta bujuro da ake cewa, to ta yaya za a gano cutar a tsakanin yara?
At present, you can get a coronavirus test if you display any of the following symptoms: a high temperature, a new continuous cough, or loss of taste or smell.
A halin yanzu kowa a Birtaniya zai iya samun gwajin cutar corona idan ya nuna kowanne daga cikin waɗannan alamomin: Zafin jiki da tari ba ƙaƙƙautawa, ko kuma rashin jin ɗanɗano ko ƙamshi ko wari.
In children, a huge variety of other symptoms may indicate a COVID-19 infection.
Masu bincike sun gano cewar a yara ɗimbin wasu alamomi daban-daban na iya nuna cutar corona, waɗanda suka haɗa da ciwon kai da gajiya da ƙaiƙayin maƙoshi da rashin jin cin abinci da ƙuraje a jiki da gudawa da kuma amai.
These include headache, fatigue, sore throat, loss of appetite, skin rashes, diarrhea, and vomiting.
Sai dai matsalar kuma ita ce, waɗannan na iya zama alamar wata cutar ta daban ba corona ba.
The trouble is, these can also apply to a whole range of other ailments.
Masu bincike a Belfast sun yi amanna cewa ya kamata a faɗaɗa hanyar gwaji ga yara.
So based on the data that we found, I think that gastrointestinal symptoms, so diarrhea and vomiting in particular, should be added to the testing strategy for children.
Bisa ga bayanan da muka gano, ina jin cewa alamomin gudawa da kuma amai musamman ya kamata a ƙara su a cikin tsarin gwajin yara.
I think we can reassure families that symptoms such as a stuffy nose, so sneezing or a blocked nose, are not associated with COVID-19.
Ina jin za mu iya sake tabbatar wa iyalai cewar alamomi kamar toshewar hanci da atishawa da kuma zubar da majina ba su da alaƙa da cutar corona.
Those children shouldn't need a test.
Tsaftar hannu da takunkumi da rukunin zaman yara a aji za su taimaka wajen rage haɗarin yaɗuwar cutar corona.
To amma idan jikin yara ya zafi fa, me iyaye za su yi?
Idan yarona yana nuna alamun rashin jin daɗi, zan bar shi a gida nemi shawarar likita.
Zan ɗauki yanayin zafin jikinsa daga nan a wannan yanayin da ake ciki babu shakka zan kira 111.
Mutane kusan miliyan 4 ne ke amfani da manhajar gano alamomin cutar corona daga Jami'ar King's College ta London.
It's important for parents to, if their child is unwell, off their food, non-specific, keep them away from school until they start feeling better.
Yana da muhimmanci ga iyaye idan yaransu ba su lafiya kuma ba sa cin abincinsu sannan kuma ba a gane ko menene ke damunsu ba, to a hana masu zuwa makaranta har sai sun soma jin sauƙi.
That way, we're likely to cut down any potential infections, even if the risk is small.
Ta haka za mu iya rage kamuwa da dukkanin waɗansu cututtuka.
Ma'aikatar kiwon lafiya ta Birtaniya ta ce masana ilimin kimiyyar da ke ba su shawara sun ce a ci gaba da nazari kan alamomin cutar ta corona. Abu ɗaya da ƙwararru suka amince da shi shine zubar majina ba dalili ne na hana yaro zuwa makaranta ba.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. Wata guda kenan da aka samu fashe-fashe a birnin Beirut ɗin Lebanon, waɗanda kuma suka hallaka mutum 191. Dubban mutane ne dai lamarin ya shafe su, cikin su kuwa talaka sun fi yawa da kuma ma'aikata 'yanci rani. Rabin waɗanda suka mutun kuma 'yan ƙasashen waje ne da suke zaune a gidajen da ke kusa da inda lamarin ya faru. Ga Aishatu Musa da fasarar rahoton Nafiya Kurnavard.
'Yan Ethiopia na addu'o'i a tsaunukan Beirut. Abokan Itatu Tullu sun hallara don yi mata bankwana. Ta je Lebanon yin aikatau don samun kuɗaɗen kula da iyalanta a Ethiopia. To amma mummunar fashewar da ta faru a Beirut ta katse mata hanzari. Itatun ta yi niyyar komawa ƙasarta da zama a watan Oktoba. To amma a maimakon haka iyalanta sun karɓi akwatin gawarta ne.
Ba wai kawai mahaifiyata ba ce, babbar ƙawata ce saboda shekarun da ke tsakaninmu babu yawa, don haka nake mata kallon ƙawata kuma yayata.
Can kuma a Siriya, dubban kilomita daga nan, wata yarinyar ta rasa mahaihinta. An haihi watan kwana 3 bayan babanta Iman ya hallaka. Shi direba ne mai dakon kaya a Beirut.
فصدقا ما صدقت الخبر مبدئيا، فأقول انه غير صحيح.
Da farko ban yarda cewa ya mutu ba, ɗauka an yi kuskure. Ina fatan Allah ya sa ta zama kamar mahaifinta kuma ta kwantar mana da hankali. A ƙashin gaskiya ina ga ta yi kama da shi sosai.
Iman ya gudu daga Rakka don tserewa yaƙin basasa Siriya da kuma ƙungiyar IS daga baya. Duk da haka ya yi fatan ya yi rayuwarsa a nan bayan masu fafutukar sun bar wurin.
وعمرنا له البيت هذا هو كله بلبنان.
Ya gina gida da dukkan kuɗaɗen da ya samo daga Lebanon, ya yi fatan kammala ginin da kyau kafin ya zo ya yi rayuwarsa a nan. To amma Allah bai nufa ba.
Tun ma kama aukuwar bala'in, 'yan ƙasashen waje na ta fuskantar matsaloli a Lebanon. Harkokin kasuwanci da yawa sun tsaya cik saboda annobar corona. Taɓarɓarewar tattalin arziki ta sa darajar kuɗin ƙasar ta faɗi ƙasa warwas. Fashewar ta ƙara jefa 'yanci rani da yawa cikin halin ƙaƙanikayi. A nan masu aikatau na zanga-zanga a gaban ofishin jakadancin Kenya suna neman a maida su gida. Abin da kawai suke buƙata shine tikitin jirgi wanda ya fi ƙarhinsu. 'Yan Siriya irin su Eman sun ɗauki Lebanon a matsayin tudun mun tsira daga yaƙi, ba wai kawai wurin samun aiki ba. Dukan birnin Beirut na fuskantar rashin tabbas sakamakon fashe-fashen da aka samu. To amma waɗanda tun can dama suna cikin mawuyacin halin rayuwa za su ƙara rasa na yi.
To a fagen wasanni kuwa, shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafa Lionel Messi ya amince ya ci gaba da zama a Barcelona kwanaki 10 bayan sanar da cewa zai fice daga ƙungiyar. Messi dai ya ce baya fatan sanya ƙungiyar da ya shafe tsohon rayuwar shi a duniyar ta maula ƙarƙashinta cikin wani mawuyacin hali. Messi ya kuma kafe kan cewa da dai an bari ya fice daga ƙungiyar salin alin. To sai dai kuma Barcelona ta ce damar da yake kunshe cikin kwantiraginsa ta daɗe da kubuce masa a watan Yuli. Za ku samu dukkan waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet bbc.com/hausa. Amma yanzu Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.